Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka, tashar Kunnen Kanawa. A labaran namu na yau za ku ji cewa a Najeriya, hukumar da ke yaƙi da fataucin mutane ta Najeriya ta ce ta kuɓutar da wasu 'yan Najeriya da aka yi niyyar safararsu zuwa Libya. Haka zalika za ku ji cewa Saudiyya ta kama mutum kusan 13,000 da suka shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. A Gabas ta Tsakiya kuwa za ku ji cewa Ukraine ta kama wanda take zargi da kashe wani babban janar ɗin Rasha. Haka zalika a Canada za ku ji cewa mota ta kutsa cikin taron jama'a ta hallaka mutane da dama. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Hukumar da ke yaƙi da fataucin mutane ta Najeriya ta ce ta kuɓutar da wasu 'yan Najeriya da aka yi niyyar safararsu zuwa Libya. Kwamandan hukumar a jihar Zamfara, Aliyu Abubakar, ya bayyana cewa an samu nasarar ceto mutanen tara ne a iyakar Babura da ke jihar Jigawa, kamar yadda gidan talabijin na Channels a Najeriya ya ruwaito. Aliyu ya ce akwai mutane guda uku cikin mutanen tara waɗanda 'yan asalin jihar Zamfara ne. Sun tsere wa gidajensu ne sakamakon hare-haren 'yan bindiga, inda suka koma zama a Kaduna. Hukumar ta ƙara jan hankalin mutane kan faɗawa makomar masu safarar mutane, inda ta ce kowa ya yi taka-tsantsan. Safarar mutane dai ba sabon abu ba ne a kan iyakokin Najeriya, inda a watan Fabrairu gwamnatin jihar Neja ta karɓi yara 22 da hukumar shige da fice ta kuɓutar da su, waɗanda ba su haura shekara 9 ba, a lokacin da ake tafiya da su zuwa Nijar. Haka zalika za ku ji cewa Saudiyya ta yi nasarar kamo mutum 13,000 da suka shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Saudiyya ta ce ta kama mutane 19,328 da suka shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba a makon da ya gabata kaɗai. Ma'aikatar harkokin cikin gidan ƙasar ta ce ta sanar da hakan ranar Asabar, inda ta ce an samu nasarar kama mutanen ne bayan samamen da haɗin gwiwar jami'an tsaro suka yi daga ranar 17 zuwa ranar 23 ga watan Afrilu. An iza ƙeyar mutane 12,866 zuwa ƙasashensu, yayin da aka miƙa wasu da suka aikata laifuka daban-daban hannun ofishin jakadancin ƙasashen domin su samu takardun da suka kamata, inji ma'aikatar. A ɗaya gefen, ma'aikatar harkokin cikin gidan Saudiyya ta ƙara da cewa mutanen da aka kama a lokacin da suke ƙoƙarin tsallakawa zuwa ƙasar sun kai 1,360, inda kashi 44 daga cikinsu suka kasance 'yan ƙasar Yemen, kashi 54 kuma 'yan Habasha, sannan kashi 2 daga sauran ƙasashe. Haka kuma sanarwar da ma'aikatar ta fitar ta ce an kama mutum 22 da ke da hannu wajen baiwa mutanen matsuguni da kuma ɗaukar su aiki. Haka zalika za ku ji cewa a Gabas ta Tsakiya, an kama ɗan Ukraine kan zargin kashe janar ɗin Rasha. Jami'an tsaron Rasha sun ce sun kama wani mutum da ake zargi da kashe wani babban janar ɗin ƙasar a wani harin da aka kai a wata unguwa da ke wajen birnin Moscow a ranar Juma'a. Janar Yaroslav Moskal mataimaki ne ga shugaban sashen gudanar da ayyuka na ofishin babban hafsan sojojin ƙasar. An kashe shi ne ranar Juma'a bayan da wata mota da aka faka a ƙofar gidansa ta fashe a lokacin da yake wucewa. Hukumar leƙen asirin Rasha ta FSB ta ce ta kama jami'in ɗan Ukraine mai suna Ignat Kuzin da hannu a lamarin. Sai dai Ukraine ɗin ba ta ce uffam ba game da lamarin har yanzu. Haka zalika mota ta kutsa cikin taron jama'a ta hallaka mutane da dama a Canada. 'Yan sandan ƙasar Canada sun ce mutane da dama ne suka mutu, wasu kuma suka jikkata bayan da wata mota ta kutsa cikin taron jama'a a wani biki da aka gudanar a ƙasar. Zuwa yanzu bayanai sun nuna cewa direban ya tsere. Ku ci gaba da sauraron tashar mu da bibiyar mu a koda yaushe domin samun bidiyon mu masu asali da inganci. Wannan ita ce tashar ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen Kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari.
Idan wannan karon shi ne karon ku na farko da kuka fara kallon channel ɗinmu, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa.